بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muke karatu na mako-mako wanda muke a cikin littafin Usman bin Muhammad bin Usman Al-Fodi rahimahullah, wanda muke magana akan aƙidan musulunci, ita ce aƙidan alwala'u wal bara. Ba ka zama musulmi a wajen Allah sai lalle kana nuna ƙiyayya ga maƙiya Allah, kana nuna soyayya ga masoya Allah. Dole a same ka ba ka jibintan wanda suke bautawa Allah da son zuciyansu, kamar 'yan ɗariku da 'yan shi'a da makamancinsu. To da wannan ita ce aƙidan musulunci wanda sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo su suka bautawa Allah da shi. To muna magana a cikin littafin Wasiqatul Ikhwan na Amirul Mu'min, shine Usman bin Fodi. Wallahi idan ka bibiye karatu ko littafin Usman bin Fodi, zaka san yau lallai malaman ƙasan Hausa sun ci amanan Usman bin Fodiyo. Babu wani musulmi a wannan zamani da yake bautawa Allah da musulunci face Usman bin Dan Fodiyo da me falalan ibadanka. Amma yau an watsar da shi da aiki yayi da karantarwar da yayi. Ƙabilansa kuma da ya bari an wulaƙanta su, an bar su a hannun masu bishara, sun kwashe su, kowa ya kama kansa. ‘Yan bishara su je su iba wannan, su je su iba wannan. Gaskiya iya sanin tarihi da na yi a ƙasar nan, malami ɗaya ne ya yi ƙoƙari ya biya Usman ɗan Fodiyo haƙƙinsa, shine Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama. Shi ya taso domin ya kwatanta abin da Usman bin Fodi ya yi, kuma ya yi ƙoƙari matuƙa, kowa yana yaba masa, mu ma kuma muna yaba masa. To amma bayan ya wuce fa, sai aka samu wasu 'yan duniya suka ɓata, suka saki hanya, ba ruwan kowa da kowa, ba ruwan kowa, kowane yare. Yanzu ku duba malaman suna da yawa a ƙasar nan fa, amma ba wani babban malami mai Fulatin da yake wa'azi da harshen Fulatanci, babu, babu. Duk wani malami da ka sani yau babban malami a arewa, in Allah ya yarda Bafulatani ne, ko kuma yana da dangantaka da me, da Fulani. Duk wani babban malami, bai cewa kowaye ba, amma sun watsar. Kuma Fulanin cikinsu ma ba sa iya wa'azi da me, da Fulatanci. Amma ka je ƙasan Yarbawa, ka je ƙasan Nufawa, ba kowa da yaren mutanensu ake musu wa'azi. To me yasa ake jin tsoron yin wa'azi da Fulatanci? Me yasa? Muna ganin da ake wulaƙanta jikokin 'yan Fodiyo, to mu ba za mu bari ba. Yasa za mu ɗau mataki musamman akan 'yan bisharan can. Shi yasa mun buɗe sabon shafi wanda muka sa masa Fulfulde Bishara. Za mu yaɗa wa 'yan uwa wannan shafi duk ranar Alhamis. Za mu na karatu akan abin da ya shafi Yesu a cikin Bible da kuma Annabi Isa a cikin Alkur'ani. Dan uwa, ba mu roƙe ka ko sisi ba, ba ma buƙatan kuɗinka. Abin da muke buƙata shine idan an yi karatun ka watsa. Idan kai downloading a wayanka, ka da Fulatani a kasuwa, ka da Fulatani a ko'ina, Buɗe wayansa Xender ka tura masa. Wannan aikin kawai muke buƙata ka yi kai ma domin ka yada alkhairi. Ina masu kuɗi? Ina shugaban Fulanin na Miyetti Allah? Shine Bello Bodejo ko? Ina suke? Kun zo kun ci amanan Usman bin Fodi. Shi ya ba da rayuwansa, kuma kun kasa ba da rayuwanku. Ina sarakunan suke? Duk wani gidan sarauta da ka sani a arewa gidan Fulani ne. Duka, ban ce kowanne ba. Amma yanzu ina yake? A lokacin da Turawa 1900, lokacin da suka kafa tuta a Najeriya, suka raba Najeriya gida uku, da Lagos da Calabar da Lokoja. Aka raba arewa da South da West da sauransu. A cikin watan January, a America ko a Ingila aka turo 'yan mission. Bishara ya daɗe a ƙasar nan fa, yau shekara 124 kenan. Aka turo 'yan mission su je garin Kano su mai da mutane Christian. Su ba sa tsoro. Turawa guda huɗu aka tura su, na manta sunansu. Suka tafi suka samu Sarki Alu, sarkin Kano na lokacin. Ya yi fata-fata da su, ya kore su. Za su kawo makarantu ne fa da asibitoci da koransu, ya ce bai san duk wani tsari in ba tsarin Kur'ani ba. Ya kore su. A garin dawowa suka koma garin Zaria. Shi ma sarkin Zaria lokacin ya kore su. Ina sarakunanmu na yau? Garinku fa ake shiga ake me, ake kafirtar da al'ummanku. Ba mu ce ma in ba za ku yi ƙarfin hali ku zama irin kakanninku ba, to at least ku ƙoƙari ku taimaka mana. Mu ba mu san me kuke a ɓoye ba, Allahu a'lam. Amma muna faɗan abin da yake zahiri ne. Na rantse Sarki Alu bai yadda a yi wa'azin mission a Kano ba. Shi yasa hayo kake ganin ba wanda yake yawan musulmai ina kaman Kano. Bai yadda ba. Zaria shi ma bai yadda ba. To amma a yau akan me ku za ku yadda? Domin yawancin 'yan mission nan su ba sa ɓoyewa. Zan iya gaya maka cewa in za su shiga gari su yi wa'azi sai sun nemi izinin me masu hukunta garin. Sai a ce ai ku je. To muna kira, ba mu ce ka ba mu kuɗi ba, ga kawai abin da muke buƙata. Idan aka yi karatu ran Thursday ka watsa iya inda za ka iya. Wannan shine hanyar da za mu fara ɗauka. Don dole sai mun me, sai mun dawo hayyacinmu. Ba inda za a yi ɗan Fodiyo ya kwana da yunwa, ya ba da rayuwarsa ya kawo mana addinin, mu kuma mu wulaƙanta dangin shi mu bar su su lallace. Shi yasa muna cigiya ma nan majalisin za mu fara kawo Bafulatani. Muna yi yana me, yana translation da Fulatanci. In ba mu samu ba kuma za mu nema a can karatu za mu dinga yi ran Thursday Thursday za a dinga musu Fulatanci. Mu ba ma tsoron uban kowa, ba wanda kuma isa ya hana mu. Shi yasa muna ba jigiya duk wanda yake nan yankin Bafulatani ya iya Fulatanci kuma ya goge a Hausa, kuma ya goge yana da ilimin addini, ya mana magana sai mu haɗe shi mu tattauna, mu sa mishi albashi mu biya shi. Mun gaya muku ba ma neman kuɗin kowa. Alhamdulillah muna kuɗin da mu ɗaukar duk nauyin abin da muke so. Amma kai ma ya zama kana da me kaso gudunmawa da zaka bayar akan wannan. Sai haka sarakuna ku ji tsoron Allah. Duniya za ku tafi gubarta. Wancan Bello Bodejo ba mu san me kake a ɓoye ba. Abin da kake a filin mu shi muke gani. Allahu alam, Allah ya san me kake. Amma ya kamata a tashi. A tashi. Ita demokradiya ba ta hana wani ya je wa'azi mai da wani arni. Ita ba ruwanta. Tun lokacin Laluga bai hana su zuwa ba. Yanzu ne wannan jikokin nashi ya hana su zuwa. Za ka mu zama kamar dabbobi, zama kamar ba mu da manufa. Dole mu tashi mu kare addininmu. Na'am. A yau za mu karatu akan hukuncin malami wanda yake yaban 'yan bid'a ko malami wanda yake girmama ɗan bid'a. Shin shi menene hukuncinsa? Shi ma Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne? Za mu ji.
Za mu ji. Jiya mun fara magana akan maganar babban malami Abu Abdullah Ubaidillah ibn Battah al-Ukbari rahimahullah, da ya zo zai yi sharhin sunna ko zai rubuta littafinsa, sai yake cewa wa nahnu la'ana zakiruna sharhi sunna. Yace yanzu za mu fara rubutu akan sharhi sunna wa wasafiha, za mu fara rubutu, za mu fara kawo siffofinta, wa ma hiya fi nafsiha, da kuma abin da ta kunsha a cikinta, wa man ladhi idza tamassaka bihi al-abdu wa dana Allah bihi summiya biha. Kuma za a kawo maka aqidu wanda idan bawa ya riko da su ya bautawa Allah da shi, sai a kira shi Ahlus sunna, sai a kira shi Ahlus sunna. Wastahaqqa dukhul fi jumlati ahliha, kuma sai ka aiki da su ka riƙe su, sai ka cancanta a kira ka da me? Ahlus sunna. Ashe Ahlus sunna ba gadon gidan wasu ba ne, ba ƙungiya bace, a'a, aikinka da kake shi za a auna a gani. Idan ka cancanta sai a kira ka da su. Wallahi idan baka cancanta ba, kowane ne, wallahi ba za a kira ka da wannan suna na Ahlus sunna ba. Ku kiyaye. Shi yasa Ahlus sunna ba ɗarika bace, ba ƙungiya bace, ba mazhaba bace, a'a, aqida ce na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo su. To duk wanda yayi addini irin nasu, duk wanda yayi aqida irin nasu, sai a kira shi da sunan. Wanda kuma ya saɓani haka fa, ko uban waye, ba za a kira shi da sunan ba. Wannan shine karatu. Ko wane ne idan ka saba aqidan Ahlus sunna, shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sunanka ba Ahlus sunna ba. Mu baka cika mana fuska a ce to ai wani malami ga abin da malami yayi kaza yi kaza, ba ruwanmu da wannan. Duk inda ka sa mu aqidan Ahlus sunna, wallahi kai ba Ahlus sunna ba ne. Yace wa ma in khalafahu aw shay'an minhu dakhala fi jumlati man abainahu wa dhakarnahu wa huzzirna minhu wa huzzira minhu. Malai yake ce kuma idan mutum ya saba wani abu daga cikin wannan aqidan nasu, to za a saka a cikin sunan waye? Sunan yan bid'a. Abu ɗaya in ka saba a cikin aqida na Ahlus sunna, ana saka me? Ana saka a cikin yan bid'a. Akwai kuskure, akwai kuma wanda ba kuskure ba. Za mu buga muku misali da malamai guda biyu a ƙasar nan. Za mu gaya muku sunansu, mu gaya muku aikin da suka yi, kuma mu gaya maka hukuncinsu. Mai zagi ya zagi, ba zagi za ka yi ba. Buɗe littafi za ka yi suka ce abin da ka faɗa ƙarya ne ko kuma ba haka yake ba, shine kawai. Saboda haka idan ka saba aqidan Ahlus sunna ko da guda ɗaya a ciki, to ba ka shiga cikin Ahlus sunna. Domin su ma ƴan ɗariku tsakaninku da Allah duk abu suka saba ma Ahlus sunna, ko ka ƙi Allah ka san akwai wajen da kuka dace ɗan ɗariku a wani abu, to amma sai suka saba a wani abu, to wannan sai aka cire su a cikin Ahlus sunna. Wa min ahlil bid'i wa zaiq, sai a sa wannan malami a cikin ƴan bid'a. Mimma ajma'a ala sharhina lahu ahlul islam wa sa'irul umma منذ بعث الله نبيه صلى الله عليه وسلم إلى وقتنا هذا. Malai ce wannan aqida fa tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai ake ta rubutu, ake bayyana mutane wannan aqida domin ita ce musulunci. Dole ba za ka yi imani ba sai ka imani in na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mun gemunka, ko mun sunanka, ko kai wane ne. Na rantse da Allah, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya ba wani mahaluki da aka yi sa ajiye mana a ce maganar shi ita ce magana, ƙarya ne. Wallahi da Abubakar Siddiq zai yi abu a tambaye shi sai ce a ra'ayinsa ne, sai mu ce riƙe kayanka, na manzon Allah za mu yi. Muna buga misali da Abubakar Siddiq ne dan me duk wani waliyi ma ya shiga taitayinsa. Shi yasa ba a sanin gaskiya da girman mutum. In ba ka Dahir Bauchi yana girma ko? Kuma yana shekaru, kuma yana farin gemu, to amma batacce ne.
Kaga duk wannan siffofin ba za ka ce ai gashi siffan kamala ba, a'a, ya kauce. To ka san tunda muka ce Dahiru Bauchi kwantacce ne, ya kauce, ka san babu wani tsoho kuma ko? Da dai a Najeriya dai za mu ji kunyansa ko mu je mu mishi mujamala, babu shi, ko sirikinmu ne, ba abin da ya haɗa mu da kai. Saboda haka wannan shi ne. Wa mimma zakarahu fi hadha ash-sharh, da ya zo sharhi akan wannan aqidu ga abin da ke cewa wala tushawir ahadan min ahli al-bid'i fi dinika. A cikin aqidan Ahlus sunna shine ba a neman shawaran dan dariƙa a ina? A addini. Tsarki zaka yi, haramun ne ka tambayi malamin ɗariƙa ya ake tsarki. Asuwaki zaka yi, haramun ne ka tambayi malamin ɗariƙa ya ake asuwaki. Tasbihi zaka yi, haramun ne ka tambayi malamin ɗariƙa ya ake tasbihi, domin zai baka carbi. Kaga tun a nan ya batar da kai, tun a nan ya gama da kai. Aure zaka yi, haramun ne ka nemi ɗan bidiya baka shawara ya za a aure, domin batar da kai zai yi. Babu wani abin al'amarin addini da zaka nemi shawarar ɗan bidiya. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. To yau in muka kaje wajen ɗan ɗariƙa kana neman shawara akan addini, sunan ka waye? Ɗan bidi'a. Ko kai ne shugaban ƙungiyar Izala, sunan ka ɗan bidi'a. Babu wani mujamala, babu wani koya da komowa. Ku daina bari mutane suna ba ku tsoro. Ana auna maganar mutum ne da kitabu wa sunna da aqidan salaf. Idan ya dace a ɗauka, in bai dace ba a ajiye masa kayansa. Akwai kuskure, mutum zai iya yin kuskure, a faɗakar da shi sai ya fito ce ya gyara. Wannan kowa yana iya yi. Amma wayannan malaman naku na zamanin nan wallahi ba kuskure suke yi ba, sai da sun yi sau ɗaya, sun yi sau biyu, sun yi sau uku, har Allah ya bayyana cewa mutanen banza ne. Ya ce wa in wala turafiqhu fi safrika, ya ce in zaka tafiya bai halatta ka me ka jira ɗan ɗarika ba. Na buga muku misali jiya ko, za ka shiga daidai ko za ka je Abuja, sai ka je moto park, ko sai ga 'yan ɗariku ne duk an sa carbi a wuya an kaza, haramun ne ka shiga motar nan. Sai ka ce mai mota babu motar sunna ne? Ka ce ya, ka ce to ai na ga batattu ne a ciki, kai kuma muka ɓace ya za a yi? A neman motar sunna malam. Amma mutane ba san addini ba. Ya ce wa in amkanaka Allah tuqarribu fi jiwarik, ya ce in za ka iya ma kar ka zama makocin ɗan bidi'a, kar ka yadda, kar ka yadda kawai, ko kyautan fili aka baka siyar, kar ka zauna makoci da shi. Na ga muku Laraba suke cewa ajjaru qabala dar, suke cewa makoci kafin gida. Za ka je ka sai fili sai ka duba ya angon yake. Musulmai suka fi yawa, Ahlus sunna masha Allah. Kana ganin nan dan shi'a, nan dan bid'a, kana cikin bala'i, sai ka bar anguwa. Wannan shi zaman lafiyanka. Yace wa minas sunnati, ya ce kuma ya ga cikin sunna mujanabatu kulli man ittaqada shay'an mimma dhakarnahu ay min al bid'i. Sai ka kaurace wa duk wanda yake da wata aqida ta bid'a, kaurace mishi, ba kai ba shi kawai. Ya zama in ya zama dole sai abin duniya zai haɗa ku kasuwa a duniya, shi ma kana yi ranka baya so. Dan na tabbata a ce mutum yana zagin ubanka, na rantse da Allah baka zama shago ɗaya da shi. Zaka iya? Yanzu da babanka da Allah ya fi girma kenan? Imanin kenan. Da babanka da manzon Allah ya fi girma? Nan zaka auna imanin ka ga akwai imanin ko babu. Inda zai zage ka ya ce babanka ɗan luwaɗi ne, wallahi ko shagon shi zinare ake sayarwa, zuciyanka ba zai bari ka je ba. Amma ƙaryata manzon Allah yake yi, zagin Allah yake yi, amma ba ruwanka, ka ce ai kowa da kabarin shi. Me yasa lokacin da aka zage mahaifinka ba ce kowa da kabarin shi ba? Kaga babu imani kenan. Mala ya ce wa hijranu, dole ka ƙaurace ma ɗan bidi'a. Ba a zama da shi, ba a neman shawararsa, ba a cin shinkafa kaza ɗan bidi'a. Ko a Saudiya kuka haɗu, eh, za su gama caccikan juna a nan, in an je kuma sai ga ana rungume rungume ana cin shinkafa kaza tare. Ƙarya ne. Ana ɗaukan hoto tare, ƙarya ne.
Ƙarya ne. Wannan wallahi ba Ahlus sunna ba ne. Wal maqtilahu, da kuma ƙi jin haushi. Kamar da kaga arni yana wucewa ka ji wani abu ya tsaya maka. Aka yi kamata ka ga ɗan bidi'a ka ji abu ya tsaya maka ko da babanka ne. Manaja. Wannan shine addinin ba. Wannan duk da muke wasa muke yi, san zuciya ma mu yi mu ne. Shine addinin. Ba inda za a yi a ce kana son Allah kuma kana zama da makiyin Allah. Ba inda za a yi ka ce kana son manzon Allah kana zama da makiyin manzon Allah. Ina karatun yake? Kamar da ba ka tsaya da makiyin mahaifinka ba, ai manzon Allah shine aula. Muna kin su ba wai don wani abun duniya ba ne. Muna kin su ne saboda me? Makiya Allah ne, makiya manzon Allah. Wannan shine dalilin. Na sha natawa da zan girmama wani batacce, da Ɗahir Bauchi zan girmama, saboda shekarunsa, saboda gemunsa. Amma ga muka ajiye shi a gefe sai gane abin mu aqidan mu ne, addinin mu ne. Ba kamar yadda sauran 'yan izala suke yi ba, su wannan siyasa suke yi. A mu wannan ita ce aqidan mu har abada. Ko me zaka ba mu hakan nan zaka ga mu. 'Yan demokradiya ga muna kin jinin su, aqidan mu ne, addinin mu ne, ibada ne mu a wajen mu. Mu duk da muka ji muna jin haushi 'yan demokradiya sai mu ji muna jin daɗi domin Allah yana ba mu lada. Ba muna yi don wani abin duniya ba ne. Da za su ɗauko duk abin da ke Najeriya su ba mu, ƙiyayyen ba zai wuce ba. Da za su hana mu ruwan sha, su hana mu abinci, amma su ce yau a dawo kitabu wa sunna, shikenan za ka ƙiyayyen ta wuce. Wannan mu shine addinin mu, kuma shine aƙidar mu, da shi muke bautawa Allah. Ba wanda muke jin haushi shi a Najeriya wani ɓatacce wai saboda wani abin duniya. Hasha wa kalla, an wuce wannan zamanin. Me za ka ba mu? Kai dai ba za ka ban lafiya ba, ba za ka ban aljanna ba, ba za ka ban hurin in ba fa. Wallahi ba zai bani ba. Ba zai ban ba. Ni kuma wallahi duk wanda ba zai ban wannan abu guda uku ba, wallahi ba ruwa na shi. In na ga za ka hana ni samun su ma raba hanya za mu. Mutane ba ku san lahira ba ne. Duk wannan tsoron da kake da firgici da waye, ina kai kabari fa karatun ya ƙare. Kabarin nan an jima za ka tafi, gobe za ka tafi, to me naka? Ba ku yarda da Allah ba ne? Kun fi yarda da wannan 'yan duniyar da kuke gani? Haba. Ya ce wa hijranu man walahu. Ku ji fa, malamin na da rasuwa fa. Shekaru ɗaru ɗaru ne fa, ba fa ne yanzu ba ne. Sai ya ce da ƙauracewa duk wanda yake mai san 'yan bidi'a. Misali yanzu, ai kowa yana gani a zahiri, Fantami yana son waye? 'Yan bidi'a, mu ma yanzu muna ƙinsa ba mu ba shi. Kaga dai yana cewa kanshi Ahlus sunna ne ko? Amma cibintan 'yan bidi'a da yake yi, sai mu ma muka raba gari da shi. Inda muke jin haushin Ɗahir Bauchi, haka muke jin haushin Fantami. Sakataren kamfanin Izala, shi har kira ya ce a zo a me a haɗa kai da ɗarika da Izala. Shi ma haushin shi muke ji kamar da muke jin haushin Ɗahir Bauchi. Mu kuma wannan shine addinin mu. Yau da zan ga Fantami ko in ga sakatare, wucewa zan ko sallama ba zan masa ba. Shine addini mu a wajen mu. Ya ce wa nasarahu, da kuma wanda ya taimaka ma ɗan bidi'a. Wallahi da zan san ka muna anguwa, sai kullum in za a yi maulidi kai za ka kai taimakon kaza, kai za ka yi kaza, wallahi ba ni ba kai har abada. Saboda ka taimaka wa wani ya saba wa Allah, yau Allah bidi'a. Sabon Allah daban ma wannan bidi'a ce. Wa zabba anhu, ko kuma wanda yake kare shi. Ka zo kana suka yan bidi'a kana faɗan kafircin su, sai ka ji wani malami ya cewa a'a ku daina ba kyau kaza kaza, ai su ma kaza ne. To shi ma wannan ɓatacce ne. Shi ma wannan ɓatacce ne, ba mu ba shi. Wa sahabahu, ko kuma a samu mutum wai Ahlus sunna yana da abokai wanda yake tare da su wai yan bidi'a, shi ma ba mu ba su. Babu laifi ka samu ɗan bidi'a kuna kasuwanci, ba matsala nan. Tunda arne ma ana kasuwanci ya shigo, kaga babban arnan kenan ba tana ƙaramin arne, ba matsala, za ku iya me kasuwanci tare da shi. Amma so fa, jibinta fa babu. Amma akwai wani prof na kwali ya fito yana murna, Yana da 'yan ɗariku abokanai suna jan sallah, yana jan sallah. Na ga muku, duk Najeriya babu wani prof mai aƙida. In dai prof na addini ba shi da aƙida. Kowa ka ɗauko ka sa shi a babin alwala wal bara sai ga ya ɓare. Kowaye ka ɗauko ka auna shi ga gani. In ka ga ya ci a nan sai ga ya faɗi a nan. In ka ga ya ci a nan sai ga ya faɗi a nan. Akwai wani prof ɗin shi kuma yana ƙin 'yan shi'a, yana ƙin 'yan ɗariku, amma kuma abokin gwamna ne. Kaga an faɗi ko? In ɗan shi'a ba zai iya ba ɗan shi'a ruwa ba, ba zai iya taimaka wa ɗan ɗarika ba, amma kuma gwamna ya fi wancan sharri. Wannan ga zalunci, ga kafirci, ga shirka. Shi ko ɗan ɗarika ma babu zaluncin, sai dai bid'ansa da shirka. Amma wannan siffa uku ya haɗa. Amma sai ga mu bari ka zage shi'a, ka zage ɗarika, an jima mu ganka da waye, da gwamna kuna shan hannu kuna abin nan. Shi ma wannan ba mu ba shi. Wannan ita ce aƙidar mu. Wa in kana, ga abin da malamin ya faɗa. Ya ce wa in kana fa'il lidhalika yuzhiru sunna. Ya ce ko da mai wannan aƙidin fa yana cewa shi malamin sunna ne, ko a ƙungiyar izala yake, sunan shi waye? Dan bidiya, ba za ka mai jibince shi ba. Wannan shine abin da waye da Ibn Battah ya faɗa. Ka je ka duba. To sai abu na gaba, mun ji inda za mu mu'amalanci mutumin da yake mai mu'amala da 'yan bidi'a, ko yake kare musu, ko yake son su. To shi mutumin da kaga yana girmama ɗan bidi'a fa, rusa addinin musulunci yake. Kuma wannan mahaukaci wawa ma zai gane, gama gari ami wanda ba shi ilimin addini ma zai gane. Zai gane. Duk wanda kaga malamin sunna yana me, yana yaban ɗan bidi'a ko yana girmama shi ko yana bajjala shi, wanda yana rusa addinin musulunci ne. Za mu buga misali mai sauƙi wanda za ku gane. Yanzu sakataren ƙungiyar Izala da ya tafi Saudiya wannan shekarar ne ko? Sai ya samu wani yaro ana kiran shi Munir Koza. Sai ya ɗauko shi, ‘yan demokaradiyya suka haɗa su me? Suka haɗa su wa'azi tare. Sai ya ɗauko shi. Da ya ɗauko shi kowa ji bidiyon ba sai mun sa ba. Sai ya ce ga wani waye haziƙin, ga wani haziƙin malami matashi mai yaɗa alkhairi. Aka yi faɗa ba. Haziƙin matashi mai yaƙa mai yaɗa alkhairi. To yana neman bidiyo guda ɗaya ne mutane su ji alkhairin da wancan malamin ya yaba, ku ji alkhairin da yake yaɗawa. Ban ga bidiyon ba, amma da yawa na san jama'a sun ji. Wannan bidiyo, wannan Munir Koza mushriki arne kaskantaccen bawa ya zo yake cewa wai tauhidi shine me kar a raba tsakanin Allah da manzon Allah. Wai duk wani mukami na Allah na manzon Allah, ko wannan shine tauhidi. Wai masu ƙoƙarin karantar tauhidi wasu na so su raba Allah da manzon Allah, wannan ba tauhidi ba ne. Yanzu dan Allah sakatare, wannan shine alkhairi? Wannan fa rusa musulunci yayi, rusa Qur'ani gabaki ɗaya yi. Domin a wajen ɗariku da Allah da manzon Allah ɗaya ne. Shi yasa za su roƙi Allah lafiya, za su roƙi waye? Manzon Allah lafiya. Za su roƙi Allah arziki, za su roƙi Allah, za su roƙi manzon Allah arziki. Za su roƙi manzon Allah haihuwa, za su roƙi manzon Allah haihuwa. Saboda su a wajen sun ce abu ɗaya ne, babu bambanci.
To na rantsa da Allah, wannan kafirci ko Abu Lahabin bai taɓa faɗanta ba. Ka je Qur'ani, suratul Ankabut da sauran surori, Allah ce wala in sa'altahu man khalaqa samawati wal arda yaqulanna Allah. Allah ya ce idan ka tambaye mushrikan Makka wa ya halicci sama da ƙasa, sai su ce waye? Allah. Hakkin na waye? Na Allah. A wajen Munir Koza har da manzon Allah a ciki. Ai wannan magana ya daidai da magana dan anti ya faɗa ko? Ake ganin kamar mahaukaci ne. Da yake cewa da ta Idris wai hijabi ne ya kasa da ta Idris ya gane haike ƙoƙarin raba tsakanin Allah da manzon Allah. Aka yi faɗa. To daidai yake da wannan maganar wannan ja'irin yaron. To shine fa wancan sakataren ya zo na cewa yana yada alkhairi. Kuma da Allah ya tashi wulaƙanta 'yan izalan da shi, ba su bar Saudiya ba suka fara suka. Yaron yana dawowa gida sai ya karatu, sai ce da Allah a fita maganan Balalau, ƙungiyarsa yake karewa. Dan Allah ka duba. Yaron da ba ai wannan bai sai faɗa Balalau wannan maganan ba. Amma sau da ya san kwankwaye ne, ba komai, ƙarya ne, ba addinin suke ba. Ƙungiyarsu ne a gabansu. Shi yasa duk malamin da ya yabi ɗan bidi'a ya rusa addini. Mun zo mun ce su Munir Koza su kafirai ne, kowa ya san wannan aƙidan. To sai aka samu wani babban malami irin sakatare, sai daga hannunsa a Saudiya sai ya ce mutumin kirki ne. Tsakanin ku da Allah ya rusa wancan katun ko bai rusa ba? Wanda bai fahimci addini ba zai gane cewa ashe ma ba abin duk ɗaya ba ne. To kun ji illan da ya ma musulunci kenan. Kuma wallahi ba kuskure ba, ƙarya yake. Shi yasa ai bai fito ya ce mutane kuskure ba ne ya janye. Saboda ba kuskure ba. Saboda ƴan duniya ne, duniyan suka sa a gaba. Babu kuskure. To shi yasa mu a wajen mu Kabiru Gombe ba Ahlus sunna ba ne, dan bid'a ne. Eh, in ta maka nauyi kai ka sani. Eh. Kabiru Gombe ya rusa addinin musulunci. Su kansu yaran ɗarikan me suke faɗa? Cewa aka Kabiru Gombe ta ƙare mashi. Aka ce ai da ajiye shi yake bayyana aƙidan ku, sai wani yaro a cikin sa ya ce me, a yanzu ya rusa aikin da yayi a baya, kuma wallahi ya rusa. Na rantsa da Allah, mu da kaga mu tasowa muka yi muna sauraron Kabiru Gombe. Zan iya ga maka ɗin nan garin ba wanda ya kan sauraron Kabiru Gombe a lokacin. Amma yau muna zaune sai ya rusa duk abin da ya yi faɗa. Kakka ruɗu a ce ya daɗe ya ma suna aiki kaza ka bai kai Imam Nawawi ba. Imam Nawawi ai bai Kabiru Gombe bai kai shi ba. Amma Imam Nawawi da aka zo wajen aqida ba shi da aqida. Baka saka ce Imam Nawawi Ahlus sunna ba ne. Baka isa ba. Da wata kuma sakatare. Haka wannan shine maganar gaskiya. Kuma da mun so mun ji daɗi, mun so a ce ya fito ya ce eh, dinga duk duniya kowa ya san me yayi abin da ba daidai ba. Sai ya fito ya ce me, ya ce kuskure ne, sai ya janye. Amma bai yi ba. Bai yi ba. Amma dai duk mai hankali daman ya san me suka yi. To wannan malami Dr. Abdul Aziz Ibn Rais ake tambayin shi. Ake ce masa wanda ya yabi dan bid'a, shin shi ma yana zama dan bid'a ko bai zama? Sai malai yake cewa aljawab takatharat kalimatu a'immatu sunna wa ulama'i islam ala anna man athna ala ahli al-bid'i faqad adarra bil islam wal muslimin. Yake cewa maganganu aqidin malaman musulunci na baya salaf sun tabbatar cewa duk wanda ya yabi dan bid'a to wannan ya cutar da musulunci da musulmai. Ku duba wanda malaman nan suke cutar da musulunci da musulmai, musamman guda biyun nan, Isa Pantami da sakatare. Wannan shekaran sun cutar da addinin musulunci, cutar wanda ba taɓa irin shi ba. Isa Pantami an san ka a cikin waye Ahlus sunna, amma sai ka je wajen Ɗahir Bauchi har yana shafa kanka. Dan Allah, me zai so ga mutane? Me zai so ga mutane? Kamar ni ne yanzu gobe ganni da kashi mun sha hannu an bani wata jaka.
Dan Allah gobe na zo nan za mu karatu, za ka fito? Za ka fito, zan bi ka ta baya, zan baka, za ka. Kaga ya karatu ya rushe. To wannan shine abin da ake so gane, ya cutar da addini kuma ya cutar da musulunci. Kuma in zai dawo shekara 10 ta magana ba za ta ƙara tasiri ba. Kaga an yi asaran su kenan. Shi yasa shi ma Pantami ya san wannan. Shi yasa tun da ya je Abuja bai taɓa faɗan kalmar bidi'a ba. Bai taɓa ba. Tun da ya je Abuja bai taɓa faɗan arne ba. Bai taɓa ba. Bai taɓa ba. Ni ban taɓa ji ba. Kuma ƙalubale in ka taɓa ji ka kawo mana. Kun gani? To dan Allah yanzu rasa Pantami da kuma rasa Kabiru Gombe, dan Allah ba cutar da musulunci ba ne? Musamman shi Kabiru Gombe. Dan Allah ba cutar da musulunci ba ne? Lokacin da muka fi buƙatan Kabiru Gombe kuma sai abin ya juya. Na rantse da Allah abin da Kabiru Gombe yanzu ake fi buƙatan shi. Amma ina? Sai da a bashi kaɗai zai zo ya faɗa ya faɗa. Da gaske yake yi lokacin, duk ya shiga cikin zuciyar mutane ya tasiri. Amma yau ka zo wai wajen wani shehi ya je shehi ya masa addu'a. La ilaha illallah. Kuma idan yana faɗa da alfahari. Dan Allah ka duba wannan. Shi za ga muku ba kuskure yayi ba. Ba kuskure yayi ba. Abin ya mana takaici. Muna ganin wasu masu ƙaryan izala wanda suka kuma su fara izala mun muka yi ta Allah muka bi su. Amma yanzu suke cika baki. Haba. Abin ya mana takaici. Sai ce wa annahu yubadda'u, yake cewa kuma za a mai badda a malamin. Kabiru Gombe ɗan bidi'a ne, Isa Pantami ɗan bidi'a ne. Wannan shine aqida a wajenmu. Ba ruwanmu da abin da zaka faɗa. Duk surutun zaka yi, in dai ba karatu zaka yi ba, aikin banza ne. Kuma abin ya mun takaici, ba muna faɗa don cin mutuncinsu ba ne, ba muna faɗa don mu wuce takaici ba ne. Na rantse da Allah ba inda muka fi buƙatan Kabiru Gombe da Isa Pantami irin wannan lokacin. Lokacin da al'umman manzon Allah ba su san addini ba. Lokacin da ake fitowa fili ana roƙon wani ba Allah ba, ana ɗaga murya, ana yaɗawa, ba abin da zai faru. Ba ma jama'a. An taɓa shiga bala'i irin wannan zamani. Amma kuma sai a samu malamai su ma sai su lallace, su karkace. Me kuke nima? Ni wallahi ina da imani ba abin da Kabiru Gombe yake nima na kuɗi. Duk wani ni'ima da yake shi Allah ya mishi a baya. Pantami babu wani ni'ima da yake buƙata wanda Allah bai masa ba. To me yasa ba ku dage yanzu da ake buƙata a tsaya ku tsaya da ko rayuwanku ko da'awan ba? Me yasa? Iyali kuke tsoro? Iyali kuke tsoro? Wayansu malamai ne a Najeriya wasu na tsoro su mutu, ya so ma iyalansu. La ilaha illallah. Kuma in tafsiri, in azumi ya zo tafsiri ya kawo ku, yana muku tafsirin suratul Kahfi ko? Wa ammal wa kana abuhuma saliha. Kuma ya ji a fassara muku. Wancan katangan da Annabi Musa da Khidir suka daga, me a ƙarƙashin katangan? Kuɗi ne, gadon wasu yara ne. Baban ya ce ma Allah kare ma ‘ya'yana in sun girma ka ba su. Sai Allah ya ce na an same sa, ya ce sai da baban mutumin kirki ne. Kar ka ji tsoro wai za ka mutu za ka ba ‘ya'yanka a cikin talauci. A'a, ka tsaya ka wa addini hidima, ka zama mutumin kirki, in ka mutu Allah sai ya kula da bayanka. Wannan shine karatun fa. To in ka ce kuɗi ne, so nawa ake barin mutum maraya, amma kuma yanzu duk ƙauyen ba wanda ya kai shi kuɗi. Sau nawa ake barin mutum da dukiya, amma kuma yanzu duk ƙauyen garin ba wanda ya kai shi talauci. Ashe ba wannan ba ne. Shi yasa iyaye babu wani dabara da za mu ma ƴaƴanmu fa. Ba wai yaro yana ƙarami ka je ka maka shi a boko pre-nursery, ai ka je shekara 30 yana boko, su ma yanzu turawa sun gane ba zai yiwu ba fa. Ka je arna su suka fara boko a ƙasar su ma yanzu wa'azi suke maka. Na rantsa da Allah yanzu iyamai da yarbawa wa'azi suke yi. Suke cewa boko ƙarya ne, ba zai kawo komai ba. Shi yasa muke faɗa yaron ya boko amma ya sana'a. Ka ba shi ilimin addini, shikenan ka huta. To amma malamai ne su suke tsoron talauci. To saura kuma mutanen gari ya za su yi? Shi yasa muna faɗa cikin takaici. Yake cewa wa min zalika ma rawa Ajuri An Abi Ishaq al-Hamdani wa Harwi fi dhamm al-kalam an Auza'i wa Lallaka'i an Ibrahim ibn Maisar annahum qalu. Wannan malamai ne fa da suka zo wajen shekara 1000 ba suke cewa man waqqara sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadmil islam. Chabi suka ce duk wanda ya girmama dan bid'a to yayi taimakekeniya wajen rusa musulunci. Wallahi abinda waye yayi Isa Pantami na zuwa ka sai littafin Dahiru Bauchi, wallahi girmama shi ne, kuma wallahi ka rusa me, ka rusa musulunci ne. Saboda yau in muka zo muna faɗa ga kuskuren da malaman nan suke yi, malaman nan sun kauce, sai a ce jibi wannan yaron mara kunya shi ka fara karatu, ka fi su sani ne. Kai yanzu Pantami ya je sai kuma ka ce Dahiru Bauchi mutum banza ne, dan Allah jahilin gari ya zai ɗauke ka? Sai kan baka san me kake ba. Zaka ce ah, Dahiru Bauchi mutumin ne ba mutum kirki ba ne, dan bidi'a ne, mushriki ne. To kuma ya malaman ku suke zuwa suke girmama shi? Shi yasa har yanzu 'yan Najeriya sun kasa gane matsalan su fa. Matsalan su ba wannan 'yan demokradiya ba ne ba, ba wannan tunanin 'yan demokradiya ba shi matsalan, a'a. Matsalan wai wannan mutumin azzalimi ne, gwamna ne ko ciyama ne azzalimi. Amma kuma an jira sai ga malamin ku yana tsuguna masa. Dan Allah wani karatu kuke so kuma mutane? Yana zaluncin da gaske kenan? Wallahi bai. Shi yasa da malaman ake zalunta 'yan Najeriya. Amma da za su zo wa'annan 'yan shugabanni su waye 'yan demokradiya su zalunci, sai malaman nan su banza da su, su nuna zaluncin da suke a fili su ƙaurace musu. Na nan tsaya lokacin talaka su yadda eh wa'annan malaman sun zo su taimaka musu ne. Amma gwamna ya kwashe kuɗin jiha ya kai ma 'yan uwansa Turawa, Yahudawa, uban gidansa. Kai kuma malam an jima a zo haɗa a dafa taliya ko da manja a kira ka gidan gwamnati an zo taro, kana ci kana shela. Kuma an jima ka zo ka mana karatu akan zalunci, ta ina zai shiga kanmu? Ta ina zai shiga kanmu? Ba zai shiga ba. Mala ya ce wa zakana hawa min dalika al-Barbahari fi sharh sunna an Fudayl bin Iyad wa riwaya an ghairihi min a'immati sunna. Malamai ne suka bala, mu ma karanta muka yi. Suka ce duk wanda ya girmama dan bidiya ya rusa musulunci. Kabiru Gombe da Pantami suna girmama yan bidiya, sun rusa musulunci, shikenan fasara. In kuma ka ce kuskure suka yi, su fito su ga mutane mana, jama'a mu ma mutane ne irin ku, mun yi kuskure, shikenan. Sai mutane jahilan gari su gane, amma wani gari su gane eh kuskure ne, ashe ba daidai abin da suka yi ba kenan. Saboda yanzu da yawa shi wanda bai karatun addini ba, wa yake taƙalli? Yana taƙalidin malamai ne. Shi kawai abin da malam ya yi wannan shine gaskiya. Akwai wani malam da ya taɓa yin labari, ya ce ya je wajen masallaci zai sallah, to sai bai yanke ƙumban shi ba, farcensa bai yanke ba, na hannu na ƙafa, ya manta ne ko ya sha'afa ne, kawai sai wani ya gani, kawai sai ya ɗauka ya dinga ajiye ƙumba. Aka ce me yasa? Ya ce na ga malam wane ya aje. Haka ake tasiri ba. To ashe da za ku ƙemaci wannan 'yan bidiya, ku ƙyamaci wannan 'yan demokradiya, 'yan ɗagutu, da karatu yawa mutane sauƙi. Ya zama ba a zama da azzalimi. Manzon Allah ne fa za a tafi yaƙi Tabuka ko, sai mutane guda uku suka ƙi fita. Me yana su fita? Taswif. Suke cewa gobe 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 gobe. Har aka je aka ce me yana ku fita? Suka ce ba abin da yana fita sai shi dan. Allah ya ce a ƙaurace musu, kar a musu magana. Manzon Allah ne ba, kuma sahabbai ne aka ƙaurace musu har sai da Allah ya sako da aya ya fi musu. To mu wannan shine aqida. In ya kai mutum mai sabon Allah za a kauce masa, dan bid'a yayi shi ya zama aula ka kauce masa, dan demokradiya shi ya zama aula ka kauce masa. Shi sa yanzu muke suka wayannan ustazan ƙaryan, masu alwala wal bara akan yan ɗarika. Shi iya karatun aqidansa akan yan ɗarika ne, yan ɗarika kaza, mushrike kaza, amma ya je gaban yan demokradiya fa sai ya ruku'u. Sai muka kasa wannan gane wannan karatun. Malai ce wa qad shara'a hadha ash-Shatibi. Imam ash-Shatibi a cikin littafin sa al-I'tisam yayi sharhin wannan maganganu bi sharhi mufid, sharhi mai kyau.
Wa bayyana anna mujarrad thana'i wa ta'zimi wa tawqiri li sahibi al-bid'i anna fi dhalika idraran ala sunnati wa aliha. Mujarrad kawai ka waye ka yabi dan bid'a ka girmama shi, wannan ka cutar da musulunci da musulmai, ka cutar da sunna da Ahlus sunna. So aka suka kawo da yawa. Shi yasa Imam Zahabi sai kawo labari a cikin littafinsa na Siyar A'lamin Nubala, yake cewa anna Aba Dharr al-Harawi wa huwa rawiyatul Bukhari al-ma'ruf. Wannan Aba Dharr al-Harawi shi ya kai ruwaito mana Bukhari da kake gani yanzu. Kana ma Daraqutni rahimahullahu ta'ala faltaqa ya Aba Bakr al-Baqillani. Suna tafiya da waye? Abu Dharr al-Harawi da Imamu Daraqutni, sai suka haɗu da wannan malami waye? Abubakar al-Baqillani. Yace falamma ra'ahu Daraqutni athna alaihi wa qabbala ra'sa, fasa'ala Abu Dharr al-Harawi ad-Daraqutni an Abi Bakr al-Baqillani faqala hadha alladhi nasara usul ad-din aw kalama nahwa hadha. Ku duba misalin da ya kawo, abin da ya faru a tarihi. Da suka gan shi su uku, Imamu Baihaqi da Abu Dharr, suka ga Abubakar al-Baqillani, kawai a Daraqutni ya gani sai ya riƙe shi, sai ya rungume shi, ya sumbace shi, kamar inda Fantami ya runguma waye? Makari. Dan Allah ka duba me kuke nema. Shi ma na haka ya rungume shi, sumbace, sai ce kai, wannan mutumin kirki ne, kamar da Kabiru Gombe yayi. Wannan mutumin kirki ne, ya taimaki musulunci, ya taimaki sunna. Haka ya faru a tarihi ba. Falazimahu Abu Dharr al-Harawi wa akhadha anhu itiqad al-ash'ariyya. Kaji bala'i. Ashe shi wancan al-Baqalanin malaman ta suka ce ba ash'ari ne, aqidan shi iri ɗaya da su Dahiru Bauchi. To amma an ce yana ɓoyewa, in ya da malaman sunna sai a shirya a gaisa da sauransu. To shi wannan malami bai san cewa wancan Abubakar al-Baqillani ba shi da aƙida mai kyau ba, shi Daraqutni bai sani ba, zahiri kawai yayi amfani da shi. To subbatan shi da girmama shi da yi, to sai wancan Abu Dharrin al-Harawi sai shi ma ya zo ya dinga girmama wannan malami, ya zauna da shi har ya ɗauka aƙidan asha'ira. Wannan dalili yasa aƙida na asha'iranci ta bazu a me a garin da wancan malami yake. Kun ji sababin kawo mai aƙida. Yanzu wannan runguman da Isa Pantami ma Makari fa, da yawa mabiyan Isa Pantami za su ce yanzu Makari wane ne? Mutumin kirki. Alhalin Makari wane ne? Zindiki ne, mai rusa addini ne, amma yanzu ya zama mutumin kirki. Kuma da misalin rusa addinin da kaji mun ce su rusa addini, ba muna nufin da baki ba ne, a'a, a aikace suka yi. Ba a yaban dan bidi'a, kai ko alkhairi yayi ba za ka yabe shi ba. Eh, dan wani zai rudu ai. Mutane biyu sun rubuta littafi, dan bidi'a ya rubuta, Ahlus sunna ya rubuta. Kaka daga sunan dan bidi'an ka zo ka ba mutane, ka so na Ahlus sunna. Amma ka ce kai wannan littafi na usul fiqh yayi, makadima ya rubuta irin shi, ka rusa addini. Dan wani zai je sai na Makari, daga nan kuma sai ya iba guba bai sani ba. To ku duba ku gani. Muna ƙara faɗa, muna faɗa wannan mu fa da kai ci ba muke. Mu ba ɗan ƙungiyan kowa ba ne, mu ba ɗan mazaban kowa ba ne. Kaka ce mu ɗan ƙungiya ne muna jin haushin ƙungiyan izala, kaka ce mu ɗan ƙungiya muna jin haushin ɗarika. Mu ba wannan ba ne, mu musulmai ne Ahlus sunna. Kuma wannan sunna aka taɓa da musulunci, shi sa ranmu yake ɓacewa. Ba ruwan duk wannan malamin da kaji mun ambata, ba abin da ya haɗa mu da su. Alaƙar mu da su a baya da sunan suka ce su Ahlus sunna ne, shi yasa zuciyar mu yake son su, zuciyar mu yake girmama su. Amma da suka ajiye sai koma suna yaban wannan batattu, sai zuciyar mu ya barranta da su. Mu kaji aqidar mu da kuma iman da kuma addinin mu. Kuma mu akan wannan za mu rayu insha Allah, kuma akan sa za mu mutu. Shi yasa hatta Bin Baz ya ce duk wanda ya girmama ahlul bid'a, duk wanda ya girmama malamin bid'a, ya ce shi ma dan bid'a ne. To ga shi duk ciki ba me, duk ciki ba maganar mu. To amma ka duba yanzu inda malamai suke rayuwa. Ka duba Ku ja layi ne, ku nuna mutane ku daban ne, su daban ne. Shine kawai karatun. Ni ba ɗan ɗarika ba ne, ba ruwa na shi, ba ɗan shi'a ba ruwa na shi. Da je addinin sayan addini na. Ba dole sai ma haɗa kamin addini ɗaya ba. Amma anguwa an zo za a yi titi, muna anguwar da kai ya kama dole, in kuma zan kira shi ko? In ce Okonko ya kawo kuɗi a titi, to kai ma zan ce ka kawo kuɗi a titi, wannan ba ya nuna ina tare da kai ba ne. Ba ya nuna ina son ka ba ne. Titi ne da kai muna hawa. Shi yasa a kira mutane a zo a yi haɗin baki a Najeriya. Kada a zo a yi haɗin waye, a yi haɗin kai, ba zai yi ba. Haɗin baki zai yi. Tun ga bakin ajihu ne, kawo kaza, kawo kaza, aiki shikenan an wuce. Sai haka wannan shine ƙarshen sharhi da muka yi akan bid'a da alayenta. To ku duba, kuna ɗauka abin da sauƙi. Yanzu wannan bid'a da Fantami ya ce carbi bid'a ba bid'a ba ce. Ba katin da muka yi a baya ba ne? Yake cewa ai kamar speaker a masallaci, inna lillahi wa inna ilaihi. Wai malamin sunna ne fa, mai kiran sunna, wai shi ake tambayar shi bid'a, wai yake cewa wai kamar speaker a masallaci. Da mun san Dahiru Bauchi suke faɗa, su ce fanka, carpet, sai mi dariya, mun gane jahilai ne. To amma yau wai Ahlus sunna shi yake kwamance wai carbi da me, carbi da speaker. To Allah ya kiyaye. Shi yasa ɗalibin ilimi zo ka san wa zaka dinga saurara, a ina ka ɗauka iliminka. Ba ruwanka da girman malami, girman shi da mutuncin shi zai ƙaru ne yawan rukun shi da sunnan manzon Allah da taimakawa sunna. Ma mutuncin shi zai rabu, zai zube ne yawan faɗa da yake yi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai haka shati mai zuwa za mu ci da karatun cikin littafin a ha'iya insha Allah. Abin da faɗa da Allah mu ladansa, Allah kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.